To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wani bidiyo na kasurgumin ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla. Za ku je ji irin yadda yake wasu bayanai inda yake baiwa wasu jami'an tsaro na 'yan sa-kai da kuma wasu tsoffin gwamnatoci na yankin jihar Zamfara laifi akan cewa kusan su ne suka assasa matsalan na 'yan bindiga da ya zo yana addabar su, inda za ku ji Turjin yana bayani akan irin kisan kiyashi da kuma irin kisan ƙare dangi gami da kisan gilla da 'yan sa kai suke yawan yi musu ba tare da gwamnati ta ɗauki matakai ba, da kuma irin yadda ake cin zarafin Fulanika, musamman ma makiyaya a cikin dazuzzuka, ake musu ganin kamar ba su waye ba. Da dai kasurgumin ɗan bindigan, wato Bello Turji, ya yi wasu bayanai. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar Sokoto za ku ji irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki suka kashe mutane a ƙaramar hukumar Goronyo, mutanen da aka ba su tallafin maƙudan kuɗaɗe, irin yadda 'yan bindiga suka bi su suka yi musu kisan walakanci. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara gudanar da ta'addancin su. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi game da 'yan takaitattun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan channel mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, bukuratan wa asilan. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Da fatan ɗan uwa tambayar da za ka yi mani ina jin ka.
Yawwa, assalamu alaikum mai girma Bello Turji. Ina so in maka tambayoyi. Ta farko dai, kai ne shugaban 'yan ta'adda na arewa maso yamma.
Wata ƙasa da ake kira Najeriya.
Yawwa. Shin a matsayinka na shugaba, za ka iya bani ka tuntuna ka tuna me in masababin farkon wanga abun?
Wannan rikice-rikice da ake yi a jihar Zamfara.
Shiya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, abin da ka tambaye ni, abin da ni sani gwargwado zan baka amsa tai.
Alhamdulillah.
A wannan shekara ta 2024 da muke ciki, insha Allahu zan baka gwargwadon labarin abin da ni sani daga ciki abin da ya hito daga baya har zuwa yanzu.
Yawwa.
Farko dai muna zaune a wannan ƙasa tamu, mun ka tashi muna 'yan yara, muna zaune, muna zaune mun ka tashi mun isko iyayenmu da talakawa da iyayenmu da Hausawa da masu kuɗi da masu mulki da kowa ana zaune lafiya.
Alhamdulillah.
Muna gode ma Allah, duk abin da ka ga ya zo daga Allah ne. Aka samu wani lokaci aka zo da siyasa. Lokacin da gwamna Excellency, bani mancewa, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Lokacin yana sabon gwamna Zamfara, lokacin da aka raba ta da Sokoto, ina ƙaramin yaro lokacin.
Kana ɗan ƙarami.
To muna jin an ce ya yi wata shari'a, ya ƙaddamar da shari'ar musulunci, ya zo ya yanke hannun Bafulatani ɗaya, daga bakin nan kuma sai ya tsaida shari'ar.
Ba a ƙara ba.
A ƙara ba. Saboda haka muke tunanin ko wannan masihun ne Allah ya sabkar da wannan jiha ta Zamfara.
Gaskiya ne.
Amma sai ga mai hankali zai karatun ya gane haka. Saboda a lokacin wannan gwamnati ita ta ce za ta yi shari'ar musulunci a Zamfara. Sai ta ɗarme ma 'yan uwanta gindi Hausawa. Akwai wani mutum, in zan iya tunawa, ana ce mai Ɗan Kurman Galadima. Lokacin da shi da wanga su Bala Mai Gora haka. An yi shi wajen Wanke shi kuma.
Can yammacin.
Lokacin akwai wasu mutane Ɗan Gulbi su kuma suka tashi. Aka je aka yi ta kashe makiyaya, suka yi ta kashe makiyaya, waɗannan 'yan banga suna sa ma huskokinsu wani abu ni bulu haka. Shi wannan Ɗan Kurma ana mai taken Ɗan Kurman Yarima. To shi ya assasa wannan sa kai ɗin, alhali mutane na zaune na kallon su.
Sai su je su kashe ke ɗan uwan wancan, sai su je cikin garinsu su yi zaunensu. Su je su kashe ke ɗan uwan wancan, su je su yi zaunensu. Alhali hukuma tana kallo, talakawa suna kallo.
Ba ɗauki mataki ba.
Ba ɗauki mataki ba. Suka yi ta kashe Fulani, suka yi ta kashe Fulani a wannan lokaci, sai da aka shekara 2 aka samu su wanga mariganyi tsoho Buharin Daji.
Eh, Buharin Daji.
Allah ji ƙarrai. Su suka fara ɗaukan makamai a Zamfara, suka ɗora zuwa ga 'yan bangan nan, suka kai masu hari a Kizara, a ina, a 'Yar Galadima, a ina suka kai masu hari na farko. To daga lokacin maimakin gwamnati ta je kuma ta shiga tsakani, sai ta samu Fulani huɗan da addaji, sai ta yi ta kashe su. Aka yi ta cin dukiyoyinsu ana kashewa, an kai niyya a ƙare su. Su kuma Hausawa, ‘yan uwansu su adda ilimi, ‘yan uwansu su a cikin birane. Shi kenan sai suka ɗauki makamai, ‘yan banga, bindigogin toka, sai aka cire wata ƙungiya, ita ana ce mata ‘yan sa-kai.
'Yan sa kai.
Sai suka ci gaba da kashe Fulani, suka ci gaba da kashe Fulani, suka ci gaba da kashe Fulani. Su kuma Fulani a haka sai suka ɗauki makamai har yau wajiya. Sai suka ɗora kai ma gari hari bayan shekara ko bayan watanni haka ko bayan kwanaki haka. Kala suna bindiga biyu, har su kai uku, har suka kai biyar, har suka kai 10. Ba zan iya mantawa ba lokacin da na fara aiki wannan bindiga a wannan dajin namu ba mu wuce bindiga 30. A haka muna kallo 'yan banga duka sai da suka ƙara Fulanin da a wannan ƙasa, kai wanda annan duka da Bafulatani da Bahaushe duka sai da aka kori rugagen da a wannan local government ɗin da muke ciki zaune, Zurmi da Shinkafi. A saboda haka mu ma muka je muka ɗauki makamai, saboda mu ba ɓarayi ba ne.
Gwamnati ba ta ɗauki mataki ba.
Sun sani duk talakan da annan farko abin da cire abin su sun san ba mu ba ɓarayi ba ne. Amma sai suka yi kan uwa da wabi. To kai in ka jewa za kawa wanda duk ya ka gani kai ma.
Tunda kai ma an ka saka kan mai uwa da wabi aka yi ma.
Masu sauraro, kamar yadda kuka ga irin yadda wato Bello Turji, za mu ce ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma mu ce ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindigan da suka yi suna a yankin arewaci. Kun dai ji irin kalaman da Bello Turji yake yi, inda yake nuna akan cewa fa kamar irin yadda ake kashe musu 'yan uwa ne yasa su ma suka ɗauki makamai, so kuma su ma suna kashe al'umma da kuma su ma suna ɗaukan fansa. To amma abin tambayar a nan shine, me yasa su 'yan bindigan inda Turjin yake ta maganganu? To amma shin su irin kashe mutanen da suke har yanzu, kowa ya riga da ya san cewa 'yan bindiga sun kashe mutane daga fara ta'addanci 'yan bindiga kawo yanzu, 'yan bindiga sun kashe mutane sama da mutum 10,000. Shin an kashe Fulani makiyaya sama da mutum 10,000 a arewacin Najeriya? Shin talakawa ne suke kashe musu mutanensu ko kuma a'a wasu daban? Shin ma su waye suke kashe musu mutanensu? Za a iya cewa eh, tabbas a wasu lokutan ana cin zarafin Fulani a wancan lokutan. To amma shin har ya kai ya ba su dama su je su sayi makamai su daga kashe mutane? Shin a yanzu idan Hausawa suka ce, wato Hausawa da mutanen karkara su ma da ake kashewa, su ma suka ce za su sayi makamai su je suna kashe Fulani, shin masu sauraro kuna ganin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido? Shin kuna ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido? To amma masu sauraro, a naku tunanin wani hanya kuke ganin ya dace a bi domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala da ta jima tana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya? Tunda ko an yi sulhu da su, sulhun ma baya ɗorewa. Shin dan Allah wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace a bi domin ganin an kawo ƙarshen wannan takaddama da ta jima tana addabar al'umma? Farko ma mu koma yankin jihar Sokoto, inda 'yan bindiga suke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. A halin da ake ciki, 'yan bindiga sun kashe mutane a yankin jihar Sokoto, mutanen da ba za a iya ƙirga adadin mutanen da 'yan bindiga suka kashe ba. Sannan ba za a iya ƙirga adadin mutanen da 'yan bindiga suka raba da muhallansu ba. Sannan ba za a iya ƙirga adadin mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su ba. To shin mutanen da aka kashe a yankin jihar, wai shin Fulani da aka kashe a yankin jihar Sokoto, shin sun kai Hausawan da 'yan bindiga suka kashe a halin da ake ciki yanzu? Masu sauraro, dole ne fa kowane ɓangare sai an san hanyoyin da ya kamata a bi domin a kawo ƙarshen wannan matsala ta taɓarɓarewar tsaro. Turji ya bayyana akan cewa kashe sun da ake nesa suka ɗauki makamai. To yanzu idan Hausawa da ake kashe suka ɗauki makamai, a naku tunanin akwai wanda zai sha a arewacin ƙasar ta Najeriya? A yankin jihar Sokoto a halin da ake ciki a yanzu haka ma 'yan bindiga sun kashe mutane huɗu tare da yin garkuwa da wasu huɗu a ƙauyen Gorau da ke ƙaramar hukumar Goronyo a jihar Sokoto. Harin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Laraba 26 ga watan Agustan shekara ta 2026, kwanaki 6 kacal bayan wani hatsarin kwale-kwale a yankin da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da mutum 65.
Maharan sun kuma harbe mutane bakwai waɗanda suka samu munanan raunuka kuma ake kula da su a wani asibiti, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito, Gido 24 TV ta zakulo rahoton. Rahotanni sun ce maharan sun fi mayar da hankali ne kan iyalan da suka kasance cikin waɗanda gwamnatin jihar Sokoto ta sanar da bawa tallafin kuɗi naira miliyan 1 ga kowannensu. Shugaban ƙauyen Gorau, Alhaji Aliyu Magaji na Batsami, ya tabbatar da kai wannan mummunan harin, inda ya ce 'yan bindigar sun rinka shiga gidaje ɗaya bayan ɗaya suna neman kuɗin tallafin da aka ba wa wayannan magidantan. Ya ce maharan sun kutsa kusan kowane ɗaki a gidansa yayin da suke tambayar inda aka ajiye miliyan 1 da aka bai wa iyalan waɗanda hatsarin ya shafa. Ya ce sun harbi mutane 11, huɗu sun mutu nan take yayin da aka kai sauran bakwai asibiti domin jinya, sun kuma yi garkuwa da wasu mutum huɗu. Ya ƙara da cewa maharan sun kai harin ne saboda kuɗin tallafin da aka bai wa iyalan waɗanda hatsarin kwale-kwale na baya-bayan nan ya shafa. Shugaban ƙauyen ya bayyana sunayen mutane huɗun da aka kashe a harin da suka haɗa da Bashar Sani, Ila Malam Makeri, Isa Ibrahim da kuma Ali Aminu. Suna cikin waɗanda aka kashe mutum huɗu nan take. Wato dai 'yan bindigan sun kai wannan harin ne saboda gwamnati ta taimaka wa iyalan waɗanda hatsarin jirgin kwale-kwale mutum 65 rutsa da su, inda aka ba wa wasu iyalan tallafin naira miliyan 1. Shine 'yan bindigan suka hari domin ƙwace wa'annan kuɗaɗe. Ya ce yawan waɗanda suka mutu ko suka jikata zai iya ƙaruwa idan jami'an tsaro ba su gaggauta kai ɗauki ba. Harin ya faru ne ƙasa da mako guda bayan wani kwale-kwale da ke ɗauke da mazauna Gorau ya kife, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane 65. Yawancin waɗanda suka mutu yara ne, musamman mata 'yan mata, lamarin da ya jefa al'ummar cikin jimami da kuma tashin hankali. Bayan wannan mummunan hatsari, gwamnatin jihar Sokoto ta sanar da tallafin naira miliyan 1 ga kowane iyalin waɗanda suka rasa 'yan uwansu, tare da rabon kayan abinci domin rage musu raɗaɗi. Sai dai sabon harin ya ƙara jefa damuwa kan tsaron iyalan mamatan da kuma yadda za a kare kuɗaɗen tallafin da aka bai waɗanda lamarin ya shafa, domin suna jimami an kashe, suna jimami hatsari ya faru da 'yan uwansu, kwale-kwale ya kashe wasu 'ya'ya, an ɗauki kuɗi kimanin naira miliyan 1 an ba su ga tallafi, su kuma 'yan bindiga sun zo ƙwace wannan miliyan 1 har da kai ga sun kashe wasu mutane. Kun ga kenan an ba su kuɗi da kayan abinci domin a rage musu raɗaɗi, amma kuma hakan kamar ya zama ya jawo musu tashin hankali ne sosai, domin tallafin kuɗin da aka ba su za a iya cewa yana nema ya rikide ya zama musu babban illa da kuma babban barazana. Bar kuma mu koma can yankin jihar Niger, inda tun da lokacin da matsalar taɓarɓarewar tsaro yake faruwa a yankin jihar Niger ma an kashe mutanen da har yanzu ba za a iya tantance adadin mutanen da aka kashe ba. Shin wasu Fulani ma aka kashe a yankin jihar Niger? Me yasa matsalar 'yan bindigan, kamar idan aka duba da kalaman da Turji ya faɗa, me yasa matsalolin 'yan bindigan bai tsaya a nan iya yankin jihar Zamfara ba? Ya bazu Sokoto, Katsina, Niger, Kaduna, Kebbi da wasu jihohi. Kuma sannan me yasa 'yan bindigan su shin a yankin Niger su ma Fulanin 'yan sa kai suka kashe musu? Yanzu ba 'yan bindiga sun mai da garkuwa da mutane ya zama tamkar kuɗin fansa. Ita kuma gwamnati har yanzu tana ci gaba da faɗin cewa wai tana iya bakin ƙoƙarinta domin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Su kuma al'umma har yanzu ana ci gaba da kashe su, ga kuma lokacin siyasa ya zo. Don haka 'yan uwa, sai ku tashi ku san wasu irin shugabanni ya kamata ku zaɓa domin su kare rayukanku da kuma dukiyoyinku. A halin da ake ciki yanzu a jihar Neja, 'yan bindiga sun saki yara mutum 48 da suka yi garkuwa da su can kwanakin baya a wani ƙauye da ke jihar Neja. Yaran da suka shaki iskar 'yanci a ƙanana ne da shekarunsu ya kai tsakanin 7 zuwa 12, kuma sun shafe makonni 3 a hannun miyagun 'yan bindiga. Wata majiya ta shaida wa gidan jaridar AFP cewa waɗannan yara sun kuɓuta, amma sai da aka biya 'yan bindiga kuɗin fansa kafin a saki waɗannan yara. Waɗannan gungun 'yan bindigan sun ƙware wajen ɗauke da bayin Allah sun yi garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa a Najeriya. Baya ga ɗaukar mutane domin samun kuɗi, sun yi suna a sace ɗaruruwan dabbobi da kuma lafta haraji kan manoma a cikin ƙauyuka. Akan ɗaura haraji akan manoma kafin su yi girbi ko kuma su buƙaci jama'a su tara musu kuɗi domin kawai su tsira daga hare-harensu. Rahoton Daily Trust ya ce wannan ya fi ƙamari a yankin da haƙar ma'adanai ke gudanarwa arewa. Mai garin ƙauyen Mashegu, Abdullahi Sahon Rami, ya shaida cewa a daren shekaran jiya an saki yara 40 da aka yi garkuwa da su. Daga baya kuma a daren jiya 'yan bindigar sun sake fito da ragowar yaran takwas.
A farkon watan Agusta ne 'yan bindiga suka ɗauki yara 54 lokacin da suke girbe gyaɗa a wata gona da ke ƙauyen Sabon Rijiya. Yaran sun shafe kwanaki 3 a jejin Zugurma. Abdullahi Sahon Rami ya ce amma an ci sa'a domin an sake su ba tare da an biya kuɗi ba. Sai dai a cikin murna an sake su, sai yaran Dogo Gide suka yi ram da su a hanya. Wato ana cikin murna a lokacin da 'yan bindiga suka sako wa'innan mutane, wa'innan yara. Ana cikin murna an sako, suna cikin dawowa sai yaran Dogo Gide kuma sai su ƙara kama su. Wato 'yan bindiga sun kama su, sun sake su ba tare da an biya kuɗi ba, sai kuma wasu 'yan bindiga su ƙara cafke su. Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaidawa manema labarai cewa ana tunanin wannan gungu suna da alaƙa da sojojin Ansaru. Dama can akwai wata yarinya guda da ta mutu a hannun gungun farko da suka ɗauke su, da suka faɗa hannun 'yan ta'addan. Daga baya wasu yara biyar suka tsere, don haka ne ya zama yara 48 ne miyagun suka yi garkuwa da su, wanda kuma daga bisani shine suka sako su bayan da aka ba da wa'innan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Haka zalika akwai jihohi da dama da wanda ba maganar 'yan sa kai sun kashe Fulani a wannan jihohin, amma kuma a yanzu haka adadin mutanen da Fulani makiyaya ko kuma mu ce 'yan bindiga suka kashe a wa'innan jihohin, adadin ba za su ƙirgu.